Barima, labarin ribatar zuciya. Ban isa makarantar ba sai ƙarfe 10, ni da muka yi da ita za mu haɗu 9, da cikin sauri-sauri na nufi wajen BBC mai ɗaukar hoto, idanuna a rufe ba tare da ina lura da mutanen da nake gigilmawa ba. Na yi matuƙar mamaki lokacin da na ƙarasa wajen BBC mai ɗaukar hoto, na samu wajen a cike yake da mutane suna ta faman musun ƙwallon ƙafa, amma ban ga ko da mace ba, ballantana na yi tunanin ita ce. Nan take na ji jikina ya yi sanyi, gumi ya so matsatsafo min kamar wanda ake yi wa sirace. Haka na ci gaba da kasancewa cikin kiɗima ina mai zagaye wajen ko zan hange ta ko zan samu ganinta, amma wayan babu ita babu alamunta. Neman guri na yi na zauna a kusa da shi da nufin jiranta, yayin da ɓangare guda kuma na yi ta faman ƙoƙarin kiran lambarta da ta yi amfani da ita wajen aiko min da saƙo, amma a kashe. Haka lokuta suka yi ta shuɗewa, ina wajen 11:30, 12:30, ƙarfe 1. Ƙarfe 1 daidai na ga wajen mai ɗaukar hoton kowa ya baje, babu mutane, watakila wasunsu wajen sallah suka tafi, watakila wajen ɗaukar darasi ne, kuma watakila waɗansunsu yunwa ta kore su. To ganin babu mutane a wajen ne ya sanya ni ƙarasawa gare shi da nufin tambayar ko ya ga zuwanta. Cikin fara'a ya tarbe ni muka gaisa da shi. BBC a yadda na lura da shi mutum ne na mutane da kusan ɗaliban sun san shi, yana da matsakaicin tsayi da jiki matsakaici, baƙi ne shi a launin fata da shekarunsa ba za su wuce 35 ba zuwa da 7. Yana sanye cikin ƙananan kaya, farar riga, shirt da wando jeans, kansa babu hula kuma babu gashi sosai, alamun ya yi sabon aski, sai dai sanko ya soma barazana ga ƙoƙon kansa. Da Allah BBC tambaya nake, na faɗa ina kallonsa. Allah ya sa na sani, cike da ƙarfin gwiwa ya faɗa. Tsayawa na yi ina tunanin ta yadda zan yi masa tambaya. Ka yi tambaya ka abokina, babu komai, ya katse ni yana kallona. E, dama tambayar ka zan yi, ko ka ga wata yarinya ta zo na kusa da wajen nan? Wace yarinya ce wannan? Ya faɗa cikin ɗaga murya ta yadda na kewayen wajen ma za su iya ji. Sai a lokacin na fahimci ba a iya musu kawai BBC yake ɗaga murya ba, halayyarsa ce yin magana da ƙarfi. Ni kaina ba zan iya ce maka ga yadda take ba. Don ƙari, ka ce kawai baka santa ba. Na ce, kuma lalube kake cikin duhu ko? Eh, na ji. Da kamar yaushe kake tunanin ta zauna? Ya sake faɗa da ƙarfi. Ji na kamar na roƙe shi da ya daina magana cikin ɗaga murya. Eh, kamar misalin ƙarfe 9. Na fahimta, yana gyaɗa kai. Daman kun yi da ita ne cewa za ku haɗu? Eh. A ina? A nan. Hoto za ku ɗauka? A'a, ba hoto za mu ɗauka ba. To me yasa kuka yi za ku haɗu a nan? Bai kamata ka yi min wannan tambayar ba. Na faɗi haka saboda karaɗinsa ya ishe ni. Tsayawa ya yi na ɗan lokaci kamar mai yin nazari, kana daga bisani ya numfasa. Abokina, ko dai kai ne Anas? Cike da mamaki na kalle shi ganin ya kira sunana. Ya aka yi kasan sunana? Ya ba zan san sunanka ba tun da kyakkyawa ta ambaci sunanka. Tsananin mamaki ne ya hana ni magana. Don Allah abokina na tambaye ka mana, BBC ya katse ni. Allah ya sa na sani. Wannan tambayar ka ma santa? To, ina sauraron ka. A ina kuka haɗu da wannan santaleliyar yarinyar? A ba zan iya amsa maka wannan tambayar ba. Saboda me? Eh, saboda tambayar taka ba wacce ya kamata na amsa ba ce. Gaskiya ne, Ba abin mamaki ba ne idan kai ruwata, amma ya kamata ka sani BBC ba ƙwace zai maka ba. Shiru kawai ne na ƙyale shi. Amma fa gaskiya abokina, yarinya ta haɗu, santala, ka ganta kuwa? Wallahi tallahi kyakkyawa ce tab, yarinya kamar Balarabiya, kuma gashi ta sanya barima kamar renon Indiyawa. Amma fa ta haɗu, kai kaga idanunta kuwa farida. Yarinya sai ka ce tana jin bacci, ga murya, ina ruwan Surayya. Ai abokina, ina mai tabbatar maka da ni kaina sai da ta rikita ni. Haba, BBC mahoto ya ta mun zuba kamar kan yadda babu zaƙi, yana mai kamba mata gare ni, yanda ni kuma na kasance cikin baƙin ciki na rashin ganinta da ban yi ba. Da a ce na ganta da wani bai bani labarin yadda take ba, na ayyana a raina. Ashe ta zo, lalle ta riƙe alƙawari. Yanzu da ta zo bata same ni ba, me za ta ɗauke ni? Mara alƙawari, na bawa kaina amsa. Ni na san ma ko na faɗa mata dalilin rashin zuwa na akan lokaci ba za ta yadda ba. Wato Anas, BBC ya katse min tunani, kana ya ci gaba, gaskiya ta jima a wajen nan tana jiranka, domin haccan wajen ta je ta sayi juice. Ya nuna min wajen da hannunsa. Ba ƙaramar kaɗuwa ne ba lokacin da na kai kallona wajen da ya nuna min. A tsaye na hange su a wajen su biyu suna kallo na, Maryama tare da ƙanwata Asama'u, fuskokinsu a ɗaure babu alama annuri. Na tabbata da a ce zuciyar mutum na fasa ƙirjinsa ta fito, da tawa zuciyar ta kasance daga cikinsu a wannan lokacin saboda tsananta bugun da take. Jikina ne ya soma makyarkyata kamar mazari, lokaci guda kuma na ji ina jin fitsari kamar na yi sha wando. Malam Anas, ka ce alkawari kuka yi za ku haɗu a nan wajen, amma abin tambayar shine me yasa ita ta cika alkawari ta zo a kan lokaci amma kai baka zo ba? Na jiyo muryar BBC na ci gaba da surutu abinsa, yayin da ni kuma tashin hankali na ya girmi na tsaya na bashi amsa. Ganin ban kula shi bane ya sanya shi ƙarasowa kusa da ni, ya dafa kafaɗa ta ya ce, dama saƙo ne ta bani ta ce idan ka zo na baka, wanda ina zaton hotunanta ne. Ya faɗi haka lokacin da ya miƙo min wani zunguririn maƙunshin saƙo da ke hannunsa. Kamata ya a wannan lokacin na yi addu'ar Allah ya tsine wa BBC da ya tona asirina, amma na kasa. Kamar na tunkuɗe shi na gudu, nan ma ƙafafuna suka raunana, kamar na kurma ihu, laɓɓana suka nauyaya, kamar kamata ta kau daga kamannina na zahiri, nan ma hakan ya faskara. Abin da nake da yaƙini shine hankalina ya kai matuƙar dogon zuma. Kunyar da ke lulluɓe da ni ta kai ƙololuwa irin ta ƙwal uba, kai kamata ya a wannan lokacin na ɓace ko kuma na zama tsuntsuwa na tashi sama. Gaza juyawa na yi zuwa gare shi, ballantana na nuna na ji batunsa, haka kuma idona da ke nuna min hotunan su Maryam da ke tsaye sai suka nuna min su dishi-dishi kamar dodanni kamar fatalwa. Wataƙila ganina ne ke barazanar ɗaukewa. Kamar haɗin baki na ga su masu Maryam ɗin sun nufo inda nake a tsayin. A wannan lokacin kasancewa na yi a yadda nake ji a zuciyata suna ƙara kusantowa, bugun zuciyata na ƙara tsananta bugu. Ka karɓi saƙon mana Malam Anas, so nake na je na yi sallah, ya faɗa cike da nuna ƙaguwata. Kamar kurman da bai taɓa magana ba, na miƙa hannu na karɓi saƙon, jikina a sanyaye tamkar wanda ya karɓi saƙon ranar mutuwarsa. Lafiya Malam Anas, na ga kamar baka farin ciki da karɓar saƙon, ko da yake koma dai menene, ni dai na sauke nauyi ko? Tafiyar BBC ce ta zo daidai da ƙarasowar su Maryam, da suka tsaya suka yi cirko-cirko a gabana suna kallo na da fuskar shanu. Makyarkyatar da jikina ya so mai cikin yanayin da nake ne wuƙi-wuƙi, ban san lokacin da saƙon ya suɓuce daga hannuna zuwa ƙasa ba. Cikin yanayin da ke nuni da takaici sai na ga Maryam ta kalle ni. Daidai lokacin da nake iya hangen kwaranyar hawaye daga fuskokinsu, Yayin da ni kuma na kasance a yadda nake ba tare da taɓuka wani abu ba. Kai tsaye na ga Maryam ta tsuguna da nufin ɗaukar saƙon. Kamar na turmushe ta na ƙwace, kamar na ce kada ta ɗauka, amma na gaza aiwatar da ɗayan biyun har zuwa lokacin da ta ɗago. Tsayawa ta yi a inda take tun farko tana kallo na. Kallo ne irin na uwar da ke shirin tsine waɗanta, har ya kasance idan ta kalli saƙon sai kuma ta ɗago ta kalle ni. Ba tare da sun furta wata kalma ba, sai na ga sun juya daga gare ni a tare. Ƙwaƙwalwata ta so mabarazanar juyawa, juwa ta so maɗaukata, raunin jiki da na ƙafafuna suka ƙara raunana, duniyar da idanuwa na ke hange ta so majirkicewa tare da birkicewa, sama ta so dawowa ƙasa, yayin da ƙasa ta ci gaba da maye gurbin da ba nata ba. Duk da haka, hakan bai hana ni hangen Maryam da Asama'u ba, yayin da suka ci gaba da nisanta daga gare ni da magani na baki ɗaya. Cikin yanayin taga-taga irin na makauniyar ‘'yar maye, na so malalubin malalubin da zai zamto garkuwa da jiki da magani na baki ɗaya. Tabbas gadina ya ɗauke, ƙwaƙwalwata ta juye, kamata ya na yi salati ko kuma na kurma ihu, domin shiga uku ta riske ni. To, duk da bangon da na dafa a matsayin makarfafin da ya ƙarfafi jikina daga tuntsirewa, amma hakan bai hana ni sulalewa zuwa ƙasa ba, inda na yi zaman daɓaro a cikin turɓayar da ke wajen. Babu irin ƙoƙarin da ban yi ba wajen ganin na yunƙura don miƙewa, amma abin ya gagara. Haka na kasance cikin wannan yanayin har zuwa lokacin da BBC ya riske ni. Subhanallahi, malam, ya aka yi haka, menene ya faru? BBC ya buƙata lokaci na farko da ya kawo ɗauki gare ni. Kasa amsa masa na yi ko da da ishara. Cikin karaɗi da ɗaga murya irin nasa ya gayyato wasu daga cikin ɗalibai suka kai ni cikin inuwar rumfar da yake sana'a, suka zaunar da ni akan ɗaya daga cikin kujerun da ke wajen. Ban tabbatar da BBC yana da mutane ba sai da na ga ya sanya ni a gaba, ya ɓalle min boturan rigata, ya soma min fifita. Hakan ne ya sanya ni ji sannu a hankali ganina ya soma dawowa gare ni, inda na dawo ina ganin hoton BBC a idanuna tarwai da ma raguwar abubuwan da nake iya hangi. Malam, wai menene ya faru ne? Don Allah ka gaya mu, ko dai kana da cutar farfaɗiya ne? Cikin gaggawa ban san lokacin da na girgiza masa kaina ba alamun a'a. Amma dai duk yadda aka yi kana da aljanu ko? Na sake girgiza masa kaina. To, hawan jininka ne ya tashi haka farar ɗaya? Wa ya ce maka ina da hawan jini? Cikin ƙarfin hali na furta hakan. Tsintar kaina na yi, raina ya soma ɓaci, domin kuwa gaba ɗaya tambayoyin da BBC yake yi min sun soma isata, yayin da shi kuma ya tsaya yana yi min kallon tsanaki tamkar wanda ke shirin zana hotona a take. Abokina, BBC ya faɗa cikin tsanaki, wanda hakan ya sanya na mayar da hankalina a kan shi. Don Allah ka taimake ni ka gaya min irin cutar nan taka, domin wallahi idan ka tafi haka na shiga uku. Ɗalibai sun yi ta zuwa kenan suna tambaya ta, saboda ni akwai labari, kuma kaga kusan komai a gaban idanunsu aka yi. Yanzu ma na tabbatar jira kawai suke yi ka tafi su soma tuttuɗowa da tambayoyinsu. Banda BBC ƙato ne da babu abin da zai hana ni shure shi da ƙafata, amma maimakon haka sai na soma tunanin yadda za a yi na kira mai gyaran mota ta ya kawo min ita zuwa makarantar, kana ya ɗauke ni zuwa gida. Don Allah abokina ka taimake ni ka saida min da jaridan nan kada na ji kunya.